صل على الذي
لولاهما كان الوجود بأسره موجودا.
طه
الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله.
الحمد لله.
Dukkan yabo ya tabbata ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, tsira da aminci su dawama ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ya amsa addu'o'i, ya cika sani'imarsa gare mu. Wannan taro da tun shekarar da ta wuce na yi fatan mu gabatar da shi, kuma Allah bai nufa ba sai bana.
Na'am.
To gashi alhamdulillah bana Allah ya tsara, ya yassare, an yi lafiya, an gama lafiya tare da cikakkiyar nasara. Ina ban gajiya ga dukkanin manyan baƙinmu, dukkaninsu manya ne.
Na'am, algatu malam.
Da na kusa da na nesa.
Na'am.
Musamman 'yan uwana da suka amsa gayyata, suka zo suka yi zumunci.
Na'am.
Malam Isa Abu Rumana da 'yan uwana mata, yayye da ƙanne.
Na'am.
Wanda alhamdulillahi an jima ba mu ga hakan ba.
Allahu akbar.
Da ka jiya farin ciki biyu nake yi. Da farin cikin nasarar taron, kuma babban farin ciki na irin yadda 'yan uwana suka gwada min zumunci.
Allahu akbar.
Alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya ji kan magabatanmu, ya ba mu albarkacinsu.
Amin.
Kuma dab da zan fara wannan karatu, ina jin sati kamar biyu kenan da suka gabata, watakila ma ba a cika sati biyun ba.
Na'am.
Na yi babban rashi, kuma wannan makaranta ta yi babban rashi.
Allah.
Da wisha ta fada.
Allahu akbar, gaskiya.
Salihar baiwar Allah nan da duka kun santa.
Eh, lallai lallai.
Dama ita sunana a wajenta malamina.
Allahu akbar.
Malamina.
Allahu akbar.
To Allah ya karɓe ta.
Allah ya jikanta.
Allah jikanta, Allah gafarta mata.
Amin.
Allah ya sanya ta tare da annabawa da shahidai da siddiƙai.
Amin.
Fi maqadi sidqin inda malikin muqtadir.
Amin.
Mu kuma Allah ya ba mu cika da imani.
Amin.
Da guzurin tarar da su.
Amin.
Daga waɗanda nake daɗa keɓanta da addu'a da godiya, mai girma ajiyan Katagum.
Na. Na.
Alhaji Mahmudu Ahmad Yayare.
Na.
Haka na mai girma walin Daura, Alhaji Sani Bukhari. Aka kuma Honorable Alhaji Hamza Darma. Allah ya dawo da shi lafiya.
Alhamdulillah.
Da kuma Malam Salihu ɗan wannan makaranta, wanda duk shekara shi yake ɗaukan ɗawainiyar makamashi na janareto.
Ha.
To, da sauran dai dukkanin mataimaka a wannan makaranta da kuma khadimai ga wannan makarantar, masu shimfiɗa ne, masu kula da lasifika ne, masu yi mana rikodin ne, dama social media tun jiya na saka su a ciki. To Allah ya saka kowa da alkhairi.
Amin.
Na'am.
Na'am. وروى عنه صلى الله عليه وسلم أبو ذر وابن عمر وابن عباس وأبو هريرة
Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari da Abdullahi ibn Umar da Abdullahi ibn Abbas da Abu Hurairata da Jabir ibn Abdullahi al-Ansari
وجابر بن عبد الله أنه قال:
dukkanin su rawaito ga shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa ma'aikin Allah ya faɗa:
أعطيت خمسا.
Ubangiji ya bani keɓance-keɓance guda biyar.
وفي بعضها ستا.
A shashin riwayoyi kuma yana cewa Allah ya bani keɓance-keɓance guda biyar, guda shida.
لم يؤطهن نبي قبلي.
Akwai wata riwayar ma da ake cewa uku, akwai riwayar da take cewa huɗu, akwai ma riwayar da take cewa bakwai.
نعم، لم يؤطهن نبي قبلي.
Malamai sun yi taujihi iri-iri, amma ta ƙila ni zan yi wannan riwayoyi mabambanta taujihi.
نعم. نعم.
Wato wannan saɓanin adadi da aka ambata a wannan riwaya an ce uku, a wannan an ce huɗu, a wannan an ce biyar, a wannan an ce shida, a wannan kuma an ce bakwai, ba yana komowa kan ainihin asalin maganar ne ta Sayyidina Rasulullahi ba.
نعم.
Yana komowa ne ga su wanda suka ciri maganar daga Sayyidina Rasulullahi, su sahabban.
To.
Wato ai takan yi ya zama koda mutum guda ne, wani lokacin in zai hakaitar sai ya hakaitar da abin da ya zo masa. In uku ne a lokacin sai ya faɗi uku, idan huɗu ce ta zo masa a lokacin sai ya hakaitar da huɗu, in biyar ce ta zo masa a lokacin sai ya hakaitar da biyar. Musamman kuma ma in ya zama sahabban ba ma sahabi guda ba ne, sun bambanta, to kowa gwargwadon abin da ya kiyaye haka zai hakaitar. Wanda ya kiyaye guda bakwai sai hakaitar da bakwai, wanda guda biyar ya kiyaye sai hakaitar da biyar, wanda shida ya kiyaye sai hakaitar da shida. To ni na fi ganin wannan saɓani da ya zo na adadin, wato yana komawa ne kamar da na faɗa zuwa ga su waɗanda suka ruwaito mana daga Sayyidina Rasulullahi ɗin.
نعم.
Amma daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama adadi guda ma'aikin Allah ya bayar.
نعم. نصرت بالرعب مسيرة شهر.
Ma'aikin Allah yana cewa Ubangiji ya taimaki rundunata da jefa razani a cikin zukatan magauta gwargwadon tafiyar wata guda, inda duk rundunar ma'aikin Allah ta sa gaba ta tunkara za a je a fece dagar jihadi, to abin da ya kama daga inda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yake, wato har zuwa tsawon tafiyar wata guda, duk inda maƙiyan ma'aikin Allah suke sai su ji ƙirjinsu yana dakan uku.
نعم.
Sai su ji kurin sun waye gari cikin razani, cikin tsoro, cikin firgita, ba su san me ya faru ba. Ashe ma'aikin Allah ne tun karo nahiyar.
Wane mutum. وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا.
Kuma Ubangiji ya sanya duniya, ba ƙasa ba, ya sanya duniya masallaci gare ni, ya kuma sanya ta abin yin tsarki da shi
Na'am alga. To. Na'am.
a halin rashin ruwa.
Na'am.
Wannan malamai sun yi bayani iri-iri. Ardu ɗin nan da ma'aikin Allah yake faɗa, ju'ilat liyal ardu. To ita ardun, me ake nufi da ardu?
Yalla.
Akwai masu cewa turɓaya ake nufi, akwai masu cewa a'a, wato fuskar ƙasa ake nufi, akwai masu cewa wato sai abin da ya tsantsanta ko da fuskar ƙasan ne sai ya haɗa da turɓaya, kamar in dutse ne sai an samu turɓaya ba'alinta a kan dutsen, in wato kanwa ce ita ma sai an samu wani ba'ali na turɓayar a kanta, in farar ƙasa ce sai an samu wani ba'ali na turɓayar ita ma a kanta.
Na'am.
Saboda abin da aka turke a jikin ardu ɗin al'amura ne guda biyu.
Na'am.
Masjidan, wajen yin sallah, masallaci, sannan kuma tahuran ko tuhuran, wato abin yin tsarki da shi, wato abin yin taimama, wato ana ishara zuwa ga taimama a halin rashin ruwa. Wannan ya jawo saboda bambanci da suka yi akan fassarar ardu ɗin, ya zama An samu bambanci tsakanin malaman musulunci musamman game da hukuncin taimama. Wani abu ne za a iya yin taimama da shi, wani abu ne wanda ba za a iya yin taimama da shi ba. Amma mu abin da ya inganta a mazhabar mu, abin da imamin mu yake akai, Imam Malik, wato duk abin da yake a fuskar ƙasa za a iya yin taimama da shi. Sawa'un turɓaya ce, rairayi ne, dutse ne, kanwa ce, farar ƙasa ce. A wajen Maliku, inda duk ka tsinci kanka ya zama wannan ne a kusa da kai, to za ka iya ɗora tafukanka a kai, ka shafa, ka yi taimama da shi.
Na'am.
Amma babu saɓani a wajensu baki ɗaya, ko ma me a fuskar ƙasar, in dai tsatsarka ne za a iya yin sallah a kansa. Amma a nan daga irin hususiyar da hadisin yake nuni zuwa gare ta cewa ju'ilat lil ardu masjidan, akwai malaman da suke ganin a'a, hatta al'ummatan da suka gabaci ummatu Muhammadin din su ma wato bayan ƙasar masjidi ne gare su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma inda muka bambanta, hususiyar shugabanmu wanda ya zama ita ce hususiyar al'ummar tasa, mu kenan, ba a mujarradin cewa za a yi yin sallah a sauran sassa na duniya ko na bayan ƙasa ko ba za a iya yi ba sai a waje keɓantacce da yin sallah da yin ibada ginanne za a yi ko kuma ba za a yi ba. Mu abin da shari'ar mu ta zo da shi, wato cewa za a iya yi ko da ba a da tabbacin tsarkin wajen. Inda duk kake a bayan ƙasa an halatta maka za ka iya tsayawa kai sallah ka gaida Allah a gurin ko da ba ka da tabbacin wato tsarkaka gurin.
To.
Ba za ka iya tsayawa kai sallah a guri ba a hali guda in kana da tabbacin najastuwar wajen. Wato bai halatta gare ka ka tsaya a kowane guri ne kai sallah ba in kana da tabbacin cewa wannan waje akwai najasa. Amma in ba ka da tabbacin tsarkin wajen, ya halatta ka tsaya kai sallah. Shine abin da wasu malaman suka fassara da cewa abin da yake nufi kenan da ju'ilat lil ardu masjidan.
Na'am.
Da haka suke ganin wannan zai jawo ba za a samu karafkiya ba tsakaninmu da sauran al'ummatai da suka gabata a wajen cewa su ma ɗin al'ardu ɗin masjidu ne gare su, saboda su kuma akasinmu ne. Mu ya halatta gare ka kai sallah a bayan ƙasa ko ina ne muddin ba ka da tabbacin cewa akwai najasa a gurin. To su kuwa ya halatta gare su su sallah a bayan ƙasa ko ina ne, amma muddin suna da tabbacin tsarkin wajen.
Na'am.
An fahimci bambanci?
Allah ga mutum Allah.
Mu ummatu Muhammadin ba a neman mu tabbatar da tsarkin waje kafin mu sallah a gurin. In dai ba mu da tabbacin rashin tsarkin wajen, to wannan ya wadatar mu. Amma sauran al'ummatai da suka gabace mu, su sai sun tabbatar da tsarkin wajen sannan zai inganta su gaida Allah a wannan gurin. Da wasu muhaƙiƙan suka yi taƙiƙin hadisin akan cewa abin da shugaba ke nufi kenan.
Na'am.
Sannan kuma kamar da na faɗa suka kai ruwa rana, me ake nufi da wannan ardu? Ko ina a bayan ƙasa ake nufi? To kamar da na gaya muku, wasu sun ce sai abin da ya danganci turɓaya, rairayi, amma abin da ya danganci kamar su kanwa, wajen kanwa, abin da ya shafi wajen farar ƙasa, suna ganin mutum ba zai sallah a wannan wajen ba. Turɓayar da turɓayar ta kanwa ce, akwai masu ganin ba za a yi sallah a wajen ba. Turɓayar da turɓayar ta wato kamar farar ƙasa ce, amma wannan magana ce mai rauni.
Gaskiya.
Magana mafi inganci abin da mazhaban mu ta Malikiya take a kansa, duk abin da yake duk fuska ta bayan ƙasa da take ɓangare ne na ita ƙasar, to komai nau'antuwarta za ka iya tsayawa a gurin ka yi ibada, ba ma ka yi sallah ba, har taimama za ka iya yi. Da haka a Malikiya, amin, irin yadda za ka yi taimama da turɓaya, Haka za ka yi taimama da dutse, haka za ka yi taimama da farar ƙasa, haka za ka yi taimama da kanwa, duk za ka yi taimama da su.
Na'am.
To wannan kenan. To a nan akwai wata tambaya da na yau kaina. Shugaba yana cewa waju'ilat liyal ardu masjidan, an sanya bayan ƙasa, wato sararin duniya, masallaci gare ni, inda duk sallah ta kama al'ummata su tsaya su yi sallah. Akwai masallaci a gine, babu masallaci a gine, duk ya inganta. Kai bayanin da malamai suka yi ma wannan umumin na wannan hadisin ya fa'idantar da ko'ina ne a bayan ƙasa, in dai ba hani ne sarihi ya zo daga Sayyidina Rasulullahi cewa kar ai sallah a waje kaza ba, to ko'ina ne a bayan ƙasa, ko coci ne ya halatta ka shiga kai sallah, ko a cikin coci sallah za ta inganta, ko da a cikin coci ne, bare sauran gurare. To abin tambaya a nan, me hukuncin sallah a jirgin sama? Hadisi yana ce mana wa ju'ilat liyal ardu masjidan, an sanya min bayan ƙasa masallaci, ko ina ma masallaci ne a bayan ƙasa, a bayan duniya. To yaya kuma yayin da ka zama a sararin samaniya, nan ma masjidan ne? To malam ya ba mu amsar wannan.
Na'am, Allah
A wajen Amirul Jeshi, ko kana kan, ko a cikin hawa kake akan jirgin sama, ko akan wani abun ma ba jirgin saman ba, kana tsakanin sama da ƙasa, nan ma masjidu ne, za ka iya sallah. Ya gini wannan akan fatuwa da malaman Malikiya suka bayar akan hukuncin mutumin da wato ya tsinci kansa a yanayin tsoro, ya ɗare kan bishiya, yana kan bishiya sai lokacin sallah ya yanzunta. Ga lokacin sallah ya yi, ba zai iya saukowa da kan bishiya ba, in ya sauko ta ƙila ko kura ce ko zaki ne ko damusa, zai iya rasa ransa, ko ‘yan fashi. Allah ya taimake shi ya hau kan bishiya ya laɓe ba su kan shi ba, to sai lokacin sallah yi. To kaga kana sama, ina zancen ruwa ma kana kan bishiya, kuma kana kan bishiya kaga ina zancen dandariyar ƙasa, zancen fuskar ƙasa babu ita a lokacin da kake akan bishiya. To a nan abin da malamanmu na Malikiya suke cewa, sun bayar da fatuwa wato mai hukunci mabambanci har hukunci guda huɗu akan mas'alar. Suna cewa umman lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'atul aqwali yuhkaina madhhaba yusalli wa yaqdi aksu ma qala malikun wa asbahu yaqdi wal ada'u li ashhaba.
Na'am.
Idan ka tsinci kanka a yanayin da baka samu turbaya da za ka yi taimama ba, baka samu ruwa da za ka yi alula da shi ba, to a wani yanayi ne mutum zai zama bai samu fuskar ƙasa da zai yi taimama ba ga lokacin sallah? Ai in dai a bayan ƙasa kake, bayan da za a ce ka rasa mutayammaman. To da haka a hali guda ne su a nasu zamanin wannan hali zai sauri gare ka, kana kan bishiya. To in kana kan bishiya to baka da mutayammamu, saboda bishiya ba malamin da ya ce za ka iya shafa tsirrai ka yi taimama, ba fuskar ƙasa ce ba bishiya, wani abu ne da ya daɗu ya tsuru a kan ƙasa, amma ita bishiya ba ɓangare ne, ba sashi ne na ƙasa ba, wani abu ne wanda yake daban Allah ya tsiro da shi, ya kutso da shi a tsatsakin ita ƙasa ɗin. Don haka kenan a nasu zamanin za su iya sauro haka cewa baka da ruwan alola, baka da gurin da za ka yi taimawa, a wani irin hali ne wannan zai iya sawaruwa a lokacin da kake kan bishiya? Haka sai suka bayar da hukunci a Malikiya ita kanta, ba sauran mazhabobin ba, wannan duk hukunce-hukunce Malikiya ake magana. A Malikiya magana guda huɗu ce. Yusalli wa yaqdi. Dan Qasim Ya ce sai kai sallar ba alolan ba taimamar, kana kan bishiyar, in lokacin sallaye sai kai sallar a haka kana ɗara a kan bishiyar. Sannan kuma waya ƙadi, in kuma ka fita daga cikin wannan yanayin ka komo dandare ƙasa, ka samu ruwa ko ka samu abin da za ka yi taimama, sai ka yi alolar ko ka yi taimamar, sai ka sake yin, sai ka rama ta. A daidai lokacin ka bi umarnin Allah, ka cika umarnin Allah, ka yi sallar a yanda ta sawwaka gare ka. Kuma saboda ihtiyaɗi, in ka fita daga cikin wannan hali kuma saboda kandagarki, sai kuma ka sake maimaita wannan sallah. Wannan shine abin da ɗan Qasim ya ce. Shi kuma mai malikiyar gaba ɗaya, Imam Malik, shi kuma abin da ya ce, ai duk wanda ya tsinci kansa irin wannan yanayi, to idan dai har lokacin sallar ya fita, ka zo ka fita daga cikin wannan yanayin bayan wucewar lokacin sallar, to wannan sallar Allah ya sarayar da ita gabaranka. Ba za ka yi sallar ba a cikin irin wannan hali da ka tsinci kanka a ciki. Sannan bayan wucewar halin, in dai har lokacin sallar ya wuce, to wannan takalifin ya wuce, ba za ka yi rama ba. Ba sallatar sallah a irin wannan yanayi, babu kuma ramata in an fita daga wannan yanayi muddin lokacinta ya fita. To magana ta gaba ta Asbagu, shi kuma Asbagu ya ce a'a, ba za ka yi sallah ba irin wannan yanayi, amma in ka fita daga wannan yanayin sai ka rama ta. Shi kuma Ashhabu ya ce za ka yi a wannan yanayin, in ka yi kuma sallar ka ta yi, daka babu zancen karama bayan ka fita daga wannan yanayi, kuma babu zancen a ce sallah ta saraya gabaranka. A'a, za ka yi ta a wannan yanayin, a wannan lokacin da irin yadda ta sawwaka gare ka, kuma ka riga ka sauke abin da Allah ya nema gare ka. Ko da ka fita daga yanayin ga lokacin sallar bai fita ba, to ba za ka rama ta ba, ba za ka sake wata sallar ba. Wannan shine abin da Mallam Ashhabu yake a kansa. To wannan fatawar ta ƙarshe akan ta Amil Jeshi yake akai. Fatawar nan ta Ashhabu ita malam ya ɗauka, bai ɗauta Maliku ba, bai ɗauta ɗan Ƙasim ba, bai ɗauta Asbagu ba, ta Ashhabu ya ɗauka. A duk yanayin da ake ciki za a yi sallar ne a da'an, kuma in bayan an yi ta ko da an fita daga wannan hali ba za a yi ƙaza'inta ba, an sauke farali. Da haka malam kuma sai ya gina da ya zaɓar mana wannan a cikin wannan saɓani nasu guda huɗu, sai kuma malam ya sake wani sabon ƙiyasi a kai, sai ya fitar mana da sabon hukunci. Su sun gina wannan hukunci akan mutumin da yake akan bishiya, to malam kuma sai ya ƙiyasi, sai ya fitar mana da hukuncin mutumin da yake a cikin jirgin sama. Sai malam ya ga wannan halin da wanda yake kan bishiya wato ya yi kama da halin wanda yake a cikin jirgin sama. A abu guda ne za su bambanta a wajen samun abin alola da abin tsarki. Wanda yake cikin jirgin sama akwai ruwa a jirgin sama, za ka iya shiga ban ɗakin jirgin sama ka ƙuƙuta, ka yi dabara, ka yi alola. To amma kuma wajen ada'in sallah fa, wannan ya yi kama da wanda yake ɗari a kan bishiya. Da haka a wajen Amirul Jeshi, idan kana jirgin sama, kana tafi a jirgin sama sai lokacin sallah yanzu ta kowace sallah ce, to hukuncinka a wannan lokacin in ba ka da alola, ka je in za ka samu ruwan da za ka yi alola a cikin jirgin ka yi. In babu ruwa a cikin jirgin, akwai abin da za ka iya yin taimama da shi, kamar dutse ko kanwa ko farar ƙasa ko turɓayar ya zama wani ya shiga da ita ko kai ka shiga da ita, to ka yi taimama, ka yi sallaka a kan lokacinta. Da za mu ƙaddara ma kana cikin jirgin amma ka rasa ruwan, ka rasa abin taimaman, shi kenan halin ya sake haɗewa da wancan naɗar akan bishiyar, sai kai sallar ba alolar ba taimamar, kuma kana kan sararin samaniya ba a doron ƙasa ba. In kai ta kuma ta yi, babu ƙaza'i, ka yi ta ada'an, ka ba da ita akan lokacinta irin yadda Allah ya nema a gare ka. Da haka ban san sau nawa muna sallah tare da malam a cikin jirgin sama ba. Duk sanda muna tafi a jirgin sama lokacin sallah yayi, sallah muke, malam ya mana limanci muna biye da shi. Ƙalubale na gaba, da yaya za ka yi sallar a cikin jirgi?
Saboda babu fusha, kujeru ne a ciki, babu waje inda za ka tsaya ka bayar da irin hay'atu na sallah, tsayuwa da ruku'i da sujjada da zama na tahiya, duk ba za ka iya su a cikin jirgin sama, saboda ba za a yi maka izinin ka zo tsakiya inda hanya ta masu kaiwa da komowa take, ba za a yi maka izinin ka zo nan ka tare idan ka ce za ka yi sallah a nan ba, dole sai dai ka yi ta da kan kujerarka. To a kan kujerun muke yin sallar, muna yin ta da ima'i, sai ka dinga yin ishara. Kana zaune dafa'an akan kujerarka, to sai ka kudirce cewa a tsaye kake, sai ka yi takbiratul ihrami, sai ka tada sallah, sai ka shiga cikin sallah. In ka gama karatun Fatiha da sura, to sai ka dan sunkui da kanka, kana mai nufin cewa ruku'i kake, sannan sai ka ɗago. Bayan ka ɗago sai ka sirmanya, sai ka daɗa sunkui da kanka fiye da sunkuyarwar da kai ta farko, ka ƙudurce cewa sujjada kake yi. Sannan kuma sai ka ɗago kana mai ƙudurcewa cewa ka ɗago ne daga sujjada. Haka haka har ka zo kan wato sallama. To a haka ake yin sallah a cikin jirgin sama. Alƙibla nan ma ba a neman ka da alƙibla. Aina ma a nan abin da yake aiki a kanka, aina ma tuwallu fatan mawajhullahi, inda duk jirgin ya juya da kai nan ne alƙiblarka. Hukuncinka hukuncin mai tafe mai nafila yana tafi akan dabba. A nafila an yi wannan ruhsar, kana tafi a lokacin da ake tafiya akan jakuna, akan dawaki, akan raƙuma, an yi wa matafiya ruhsa, suna tafi inda duk dabba ta fuskanta da suna tafi akan, in akan jaki ne kana kan jakin kana nafila, in akan raƙumi ne kana kan raƙumin kana nafila, in akan doki ne kana kai kana nafila. To an jaza maka haka, kuma ba ruwanka da sai ka saita shi ka nemi a sannan a ina alƙibla take bare ka saita shi. A yana tafe ba da ka tsayar da shi ba, in gabas ya fuskanta nan ne alƙibla, in yamma ya fuskanta dabba taka ta fuskanta ne, to haka jirgin yake shi ba, inda duk ya fuskanta da kai, to aina ma tuwallu fa thamma wajhullahi. Amin. Akwai sabuwar tambaya kuma. Ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran ko tuhuran. Wannan hukuncin wanda yake akan jirgin sama kenan. To me hukuncin wanda yake a duniyar wata? Ya hukuncin musulmin da ya tsinci kansa a duniyar wata ko a duniyar Mirriha, Mars, duniyar Mars? Me hukuncin sallah? Ka ba ardun gaba ɗaya nan, ko kana sararin samaniya a ardun dai kake, sararin sama ne, saman na ina? Na ardun da muke a kanta. To amma kuma sai ka tsinci kanka ba ma ardun kake ba, kai kana kan Kamaru ko kuma kana kan Mirrihu. To ya sallaka? Ya salla a wannan hali? Ya salla a wannan yanayi? Kai ba ma sallah ba, ba kai da kaje ba, in za mu ƙaddara akwai mutum a wata, ya hukuncin musuluncinsa yake? Dole ne sai ya musulunta?
Musuluncin baki ɗaya?
Eh, in za mu ƙaddara akwai mutum a Mirriha, ya hukuncin musuluncinsa yake? Dole sai ya musulunta? To bari na ɗan ajiye ta mu ƙaruso, akwai gurin da ya fi munasaba a cikin wannan hadisin da wannan mas'ala.
Na'am.
Amin, amin.
Fa ayyuma rajulin min ummati adrakatuhu salatu falyusalli.
Maki Allah ya ce, don haka duk mutumin da sallah ta riske shi, to a inda duk sallah ta riske ka, kana ɗaya daga al'ummata, to tsaya a nan inda sallah ta riske ka kai sallah.
Allah ya
Babu zancen sai ka je masallaci, inda duk sallah ta kama ka tsaya ka yi ta.
Na'am.
In kana kusa da masallacin, je ka masallaci kai.
Na'am.
Kana nesa da masallaci, to ko ina ne kake tsaya kai sallar a nan, a inda kake nan ne masallacinka.
Na'am. Wa uhillat liyal ghana'imu.
Sannan Ubangiji tabaraka ta'ala wannan a sanya duniya ta zama masallaci kuma ta zama abin yin tsarkaka da shi a gaida Allah tabaraka ta'ala, wannan ummatu Muhammadin kaɗai Allah ya ba, in ji sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma bisa saɓanin fassara da malamai suka yi wa me yake nufi da ju'ilat lil ardu masjidan din wa tuhuran din. Sannan akwai ta wata fuskar kuma akwai waɗanda suka yi wa hadisin taujihi da cewa Abinda hadisin yake nufi, wato abin tattarawar masjidan wa tsahuran ɗin a nan ne hususiyar ta sayyidina Rasulullahi take, ba a yanda ka wara masjidan kurin ko tsahuran kurin ba. A sauran al'ummatai ma irin yanda ardu take masjidu gare mu, akwai malaman da suke ganin sauran al'ummatai ma ardu masjidu ce gare su. Amma abinda muka bambanta da sauran al'ummatan, taimama. Taimama. Babu al'ummar da Allah ya mata sassauci, ya mata rangwami, in za ta tsaya gabansa ta gaishe shi, ta tsarkaka ba da ruwa ba, ya zama za ta iya tsarkaka in ta rasa ruwa da abin da ma ba ruwan ba, in dai fuskar ƙasa ne. Wannan hususiya ce ta shugabanmu sallallahu alaihi sallama, wanda mu al'ummarsa a cikin arzikinsa Allah ya mana wannan rahama, kamar da dama tambarin da Allah ya buga masa kenan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Don haka akwai masu ganin majmu'in, wato cewa gaba ɗayan duniya masjidu ce, tare kuma da cewa gaba ɗayan duniya mutayammamu ce ko tahuru ce. Wannan shine a nan a haɗuwar tasu ne hususiyar ta ummatu Muhammadin take. Amma in aka ware a wajen masjidu kurum, suna ganin babu hususiya. To daga irin abin da Allah ke ɓance ne, in ji shugaba sallallahu alaihi sallama, Ubangiji ya halatta min ribace-ribacen yaƙi, wanda a gabani na, in ji ma'aikin Allah, Allah bai taɓa halatta ribace-ribacen yaƙi ga wani annabi ko wani manzo nasa ba.
نعم.
A gabanin ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama akwai annabawan da ma ba ma ribar yaƙi ba, jihadin ma Allah bai saukar musu ba, bare ma a fagen jihadin ya zama an tara ganima. A waɗanda kuma an saukan musu da jihadin, su ma an shar'anta musu yin jihadin a cikin inganta addinin Allah. To babu wata al'umma gabanin ummatu Muhammadin da Allah ya halatta mata cewa abin da ta tattara a fagen jihadin nan na inganta addinin Allah, ba wacce Allah ya halatta mata cewa ta iya ci, ta amfana, ta mori wannan ganima da aka tattara, sai mu ummatu Muhammadin Amma al'ummatan da suka gabace mu, in har an shar'anta musu jihadi, in suka yi jihadi kuma ya zama sun samu ganima, to tattara ta ake gaba ɗaya.
صلى الله عليه وسلم.
In Allah ya karɓi wannan jihadin, sai ya saukar da wuta daga sama, sai ta zo sai ta ƙone ta lamushe duk wannan ganimar da aka tara. Alama cewa Allah ya karɓi jihadin su kenan.
الله.
In kuma ba a karɓa ba, irin yadda suka tattara suka bar wannan tarkace na ganima, to haka Allah zai bashi, ba za a taɓa shi ba. Alama cewa ba a ma karɓi jihadin da suka yin ba kenan.
نعم. ولم تهل لنبي قبلي.
Shine an gama.
نعم. وبعثت إلى الناس كافة.
Sannan Ubangiji tabaraka ta'ala ya aiko ni zuwa ga jinsin bil'adama baki ɗayansu. In dai mutum kake, to kana cikin wato jimlar risala ta sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
وأوطيت الشفاعة.
To anan shine abin da nake ce muku yafi munasaba.
نعم.
Nan ma ki Allah yana cewa ubu'istu ila nasi kafatan.
نعم.
A aya kuma Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Daka da wannan aya madaukakiya da wannan hadisi maɗaukaki sun nassanta akan cewa dukkan wani jinsi na bil adama wato talakawa ne na risalar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mabiya ne ga risalar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To dan haka anan abin tambaya, yanzu ci gaba ya ci gaba, dan adam yanzu ya yi shalalleku, ya yi nisa wajen gane-gane da bincike-bincike. Da haka yanzu kullum hankoran su waɗannan hatsabibai masana kimiyya, wato kullum lalibe suke a ina za a sake samun wata rayuwa banda rayuwar da take a nan wannan duniyar da muke rayu a cikinta. Tunaninsu da hankalinsu yana ba su cewa irin wannan faɗin masarautar da Allah tabaraka ta'ala ya shimfiɗe a sararin samuwa, Suna ganin ba zai yi ba a ce duk a faɗin masarautar Allah tabaraka ta'ala, wacce duniya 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 irin wannan, ardu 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 mai rana da wata, ardu mai rana da wata, mai rana da wata, akwai biliyoyi.
La ilaha illallah.
Akwai biliyoyi a sararin samuwa.
La ilaha illallah.
In ba a ce tiriliyoyi ba.
Wakija. Wakija.
To don haka tunaninsu yake auna cewa yaya za a ce a cikin dukkan wannan dubin dubatan biliyoyi na duniyoyi masu yanayi mai kama da irin yanayin duniya wanda rayuwa za ta iya yiwuwa a cikinsa, na yanayin sanyin wajen da zafin wajen da kuma samuwar rana da samuwar wata a kewaye da ita wannan duniya, ya zai a ce tamu duniya ƙwaya ɗaya ƙwal a cikin kaunu duka, dukkan wannan biliyoyin, dubunnan biliyoyin na duniyoyin, a ce babu wata rayuwa a ciki sai wannan ƙwaya ɗaya rak. To don haka wannan tambaya ya zama ya kamata ita ma a yau a sama mata gurbi. To in har aka samu wata duniyar, aka kuma samu rayuwa ta wasu samammu masu hankali, me matsayin wannan al'umma da take a wannan duniya, ba wannan duniyar tamu ba? To rayuwar nan da za a same ta mai hankali ɗayan biyu ce, ko a samu su ma wasu ‘yan adam ɗin ne makamantanmu Allah ya halitta a can, ko kuma waya khulqu ma la ta'lamuna, ya zama Ubangiji ya halicci wasu halittun masu hankalin irin namu, ko ma wanda ya fi namu, amma kuma ba jinsin bil'adam ba ne, wata halittar ce ta daban Allah ya ta. To yaya hukuncin imaninsu yake waɗannan? Ya matsayin imani yake a tare da su? Kafin ma mu tsallaka cewa in har ɗan adam ya samu ikon ya luluƙa ya shilla ya tafi zuwa irin waɗannan duniyoyi, ya matsayin ibada, musamman sallah? Ya matsayin sallah a wannan duniyar? Ga dai mafiya kusa da mu, duniyar wata, duniyar Mirriha. Yanzu mutumin da aka harba shi a cikin kumbu, aka je aka ajiye shi a sararin duniyar wata, wannan in musulmi ne, yaya matsayin sallah a tare da shi? Ya matsayin sallah?
Ana gane zawali a gurin? Ana gane zawali a gurin?
Ana gane me?
Zawali a gurin.
To yaya zan gane ni da ban taba zuwa ba? Ita sallah wato in ba za a shaida zawali ba ta sarai?
Allah ya fito.
Haka maganar ka take nufi?
A'a, tabbas.
To in haka kake nufi, albishirinka, ai a ita duniyar da muke cikin ai akwai inda ba a zawalin.
To fa.
A sashin wannan duniyar da muke raye a kanta akwai ɓangaren da za su yi watanni rana ba ta huɗu ba.
La ilaha illallah.
Watanni.
Subhanallah.
Akwai ɓangaren da in rana za su yi watanni, in rana ta hudo bai fi awa ɗaya ba za ta faɗi.
Hasbunallah.
Akwai kuma lokacin da zai zama in ranar ta hudo an dinga ranar kenan, dare ba zai fi awa guda ba.
Hasbunallah.
Duk a wannan duniya ce da muke rayu a kanta, ba ta wata ba, ba duniyar wata ba, ba ta Mirriha ba, ita wannan ɗin da muke a kanta. Akwai wasu sassan da haka Allah ya su a duniyar. Su kuma ka ce musu me?
Daga kansu za a fara ba da fatawar.
To in ni ne zan bayar da wannan fatawar, sai na ce sai su binciki ƙasa mai yanayi na al'ada irin wanda irin waɗannan hukunce-hukuncen lokutan da Allah ya shimfiɗa a shari'ar musulunci za su iya fita daidai ba tare da matsala ba. Duk ƙasa da suka samu mafi kusaci zuwa gare su, to tauƙitinta na sallah da shi za su dinga amfani. A lokacin da ake waɗannan sallolin a wannan ƙasa mafi kusa zuwa da su, to a daidai wannan lokacin ya kamata su ma su dinga yin sallah. Idan ni ne zan yi karambanin na ba da wannan amsar kenan, abin da zan ce kenan.
Allah ya gafarta mana. Subhanallah.
Sai ya zama sai dai su yi aiki da ƙiyasi.
Na'am.
To da me za su yi ƙiyasin? Ba da Makka za su yi ba, da Madina za su yi ba, da mafi kusancin ƙasa zuwa gare su, wacce ita duk tana da waɗannan lokutan a irin yadda Allah ya saukar da su. Almajiri har azumi ma wannan ita ce amsata.
Sosai kuwa, ai ma ja'ala alaikum fid dini Min haraj.
min haraj.
Allah ba zai ɗora mutane ya kallafa wa wasu da suke a wannan yanayin ku yi azumi ya zama babu ci babu sha tsawon awa 23.
Wai.
Ya zama iya awa ɗaya ko rabin awa shine za ku ci ku sha, amma ragowar duk wannan awoyi ya zama ba ku ba ci ba sha.
Wai.
Allah bai saukar da musulunci don haka ba.
Gaskiya ne.
La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan suna daga mabadi'u wanda hukunce-hukuncen shari'a duk gare su suke komawa.
Na'am. Na'am.
Game da ne ai kafin ka zo kan zancen sallah tukuna, in ka yi zancen sallah kai kenan da ka tafi daga nan ka je duniyar wata ko ka je duniyar Mars ko ka tafi wata duniyar can wata watakila yanzu ma ba ta da suna a wajen mu. To in ka tafi zuwa can dole za ka yi aiki da shari'arka. Shari'a ba za ta saraya ba gabarinka a duk inda ka tsinci kanka, muddin a duniya kake. In na ce duniya ba ina nufin ardu, earth, ba ƙwallon duniya ba. Ai rayuwar kashi biyu ce, akwai duniya akwai lahira. Duniyan nan mai ma'ana faffaɗa, duniyar wata duniya ce, duniyar mirriha duniya ce, duniyar earth duniya ce, duk sauran duniyoyin ma duniyoyi ne, saboda rayuwa ce wacce ta gabaci lahira. Wato duk rayuwar da ta gabaci lahira ita ce in na ce muku duniya ita nake nufi, ba wannan duniyar da muke a kanta ba. Daga ko ina ka tsinci kanka in dai a rayuwar duniya kake, to za ka ci gaba da aiki da abin da kai imani da shi kana kan wannan doron wannan ƙasar.
Na'am.
Haka in ka je kan duniyar wata, idan ɗan Najeriya ne kai, in ni zan bayar da fatawar, in ɗan Najeriya ne kai, sai ka dinga aiki da tauƙitinka na Najeriya.
Na'am.
Ka ci gaba da bauta wa Allah a can. Illa inda kuma za mu samu ishkali idan aka samu 'yan ƙasashe daban-daban sun haɗu.
Na'am. Kullum ala sunnati.
To kaga anan wannan fatawar ta sai an gyara ta. Dole anan sai sun haɗu sun ittifaƙi akan tauƙitin da za su dinga amfani da shi. To wace ƙila anan, tunda in anan ne babu zancen ƙasa mafi kusa da su, ko ina ma nesa ce da su, babu wani mafi kusa da su anan. Da haka wataƙila anan sai a amfani da tauƙitin ko Maka ko Madina. Wallahu ta'ala alam.
Na'am. Allah ya sa.
Amin. Amin. Sai hukuncin imani ga mutanen da suke a waɗannan duniyoyin waɗanda ba wannan duniyar da muke a kanta ba, me matsayin imaninsu?
Eh, an riga.
Wajibi ne sai sun yi imani da Allah da manzan Allah? Ko in suka zauna abinsu sakakakkurin, ko da labarin musulunci ya je musu, ya zama ba su musulunta ba, me matsayinsu a wajen Allah waɗannan? To a nan risala ta Sayyidina Rasulullahi magamiya ce, ta game dukkan wata rayuwa, ta game dukkan wata samuwa, duk samammi. Risalar Sayyidina Rasulullahi ba ma duniya ba, da duniyar da lahirar ta game su. Da a ƙarƙashin risalar Sayyidina Rasulullahi samammu suke daga duniya har lahira. Zaka dukkan faɗin masarautar Allah, risalar Sayyidina Rasulullahi magamiya ce, ta haɗe ko'ina. Amma kuma ai risalar, gamewar risalar ta Sayyidina Rasulullahi fuska fuska ce, iri iri ce. Akwai risala ta takalifi, akwai risala ta tashrifi. Ba risala ta takalifi ce ta game dukkanin ƙauna da dukkan halƙu ba. Risala ta tashrifi da risala ta rahama ita ce ta game dukkan ƙauna. Abinda ayar ta yi nuni zuwa gare shi kenan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Amma a can risala ta takalifi sai Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan lin nas, sai ya ce bashiran wa nadhira. Kaga wannan risala ce ta takalifi. Amma wannan da ya haɗe kaunu da ya tashi sai ya ce Wa ma arsalnaka illa rahmatan, sai ya ce lil alamina. To kaga da ya ce lil alamina sai ya fara gabatar da rahmatan. Kaga wato risalar da take ta game alamu, wato ba risala ce ta takalifi ba, risala ce ta rahama, wanda an kaga dama ka kira ta risala ta tashrifi.
نعم.
To da haka gamewar risala ta sayyidina Rasulullahi zuwa ga sauran kaunu, ni in ni ne zan yi ta hakikin mas'alar, gamewa ce ba ta takalifi ba, gamewa ce ta tashrifi.
نعم.
Gamewa ce ta tashrifi, ba mukallafai ne ba. In sun bi sun rabauta, sun arzuta, in ba su bi ba, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba aiko musu shugaba da takalifi ba. Mu ‘yan wannan duniya mu ne aka aiko mana shi da takalifi, su an aiko musu shi da rahamar Allah. Mujarradin samarwar rahama ce ta Allah. To sun ci arzikin sama a sahun farko ma da aka samar da su zuwa ga sauran rahamomin da Ubangiji tabaraka ta'ala ya game bayi gaba ɗayansu da su. To wannan magana ce mai zurfin gaske, mai faɗin gaske, amma wataƙila kamar da na faɗa ina ganin lokacin yinta da kuma zurfafa a cikinta, wataƙila yanzu lokacin ya kamata a ce yayi, saboda wannan mamura-mamuran yanzu ran da aka tsanci aka wayi gari sun je sun gano wata sabuwar duniyar, me za mu ce? Me musulmi za su ce? Me kuma aikin musulmi? To haka wataƙila ba a nesa muke daga wannan taɗaurin ba, amma ko su gano ko kar su gano, abu guda da nake iyar muku, akwai duniyoyin, akwai samammun, akwai kasantattun, akwai rayayyun masu hankalin, akwai mutanen, akwai su, kuma an banda Allah ba wanda ya san adadinsu. Yawansu ya kai zuwa ga haddin da duk ƙiftawar ido akwai duniyar da alƙiyamata tana tashi a yanzu, akwai sabuwar duniyar da a yanzu Allah yake halittarta, akwai duniyar da yanzu nata Adamu ake halittarsa. Kulle yawmin huwa fi sha'ani, yana ne yana ta halittar, yana rayawar, yana kashewar, yana samarwar, yana rasarwar. Kulle yawmin huwa fi sha'ani. Amin, amin. To mu ji.
نعم. وفي رواية بدل هذه الكلمة.
A wata ruwar maimakon wannan kalma,
وقيل لي.
Aka ce da ni,
سل تؤطه.
A'a, man jawo utitu shafa'atan ne?
نعم مجاو.
To an bani shafa'a, an bani ceto.
نعم.
Daga abin da Ubangiji tabaraka ta'ala ya bani wanda bai ba wani na ba daga bayi, annabi ne ko mursali, bare kuma wanda yake koma bayan annabi ko mursalin, Ubangiji ya bani ash-shafa'atul uzma. Wannan shi ceton iri-iri ne, hawa-hawa ne, mataki-mataki ne. Daka a nan wa utitu shafa'ata, ceton da sayyidina Rasulullahi yake nufi wanda shi shi kaɗai Allah ya baiwa ba a ba waninsa ba, shine ash-shafa'atul uzma, wanda zai yi shi al-maqamul mahmud, kamar da Allah ya masa alƙawari, wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asi an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Yake kuma faɗa a cikin wata surar, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. To wannan shine aya tana cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wannan hadisi kuma yana cewa u'titu shafa'ata. A aya an hakaitar da abin da siga ta mustaqbali, a kuma hadisi an hakaitar da siga ta madi, amma mustaqbalin ake nufi. An hakaitar da mustaqbalin a siga ta madi saboda ta haƙuƙin faruwar lamarin, babu tambaba akan za a bashin, da haka ya ce an ma riga an bashi. Ta da cewa a abin da ake nufi a asalin maganar za a bani ne, Za a bani ne, ai ba a duniya yayi ceton ba, ba a duniya zai ceton ba, a lahira zai ceton. Ba a zo lahira ba ma tukuna bare har a ceton. Amma sai ce an bani, wato za a bani. Saboda ai babu wani kokonto a cikin bashin, naka an bayar an gama. Ita kuma ayar da bata hakaitar da sigar madin ba, sai ta hakaitar da salon da ya fi madin ƙarfi. Za ka hakaitar da sigar rantsuwa, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Wannan lami rantsuwa ce a ƙunshi a ƙarƙashinta, ba ita ce lamin rantsuwar ba, amma lami ce inda duk ka ganta akwai rantsuwa a ƙunshe a ƙarƙashinta. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Shine bambaɗan sai ke faɗa, atana fi duha wala sawfa yarda fasarra qulubana dhaka al'ata'u wa hasha ya rasulullahi tarda wa fina man yu'addabu aw yusa'u.
نعم.
Albishara ta zo mana a cikin Alqur'ani. Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Daka wannan baiwa da Allah ya ce zai maka ta cetonmu ta faranta zukatanmu fiye da duk wani abu. Babu wani abu da mumini zai murna da shi a rayuwar duniya kamar wannan aya da Allah yake cewa da sayyidina Rasulullahi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Saboda me? Fa hasha ya Rasulullahi tarda wa fina man yu'addabu aw yusa'u. Saboda mun san halinka ya Rasulullahi. Shi Allah ya ce zai baka da ceton da duk abin da kake so ɗin a ranar lahira, ba zai ma ƙauro da komai ba, zai yarda da kai duk abin da kace ga abin da nake so ya Allah, zai ce na yi maka. To suka ce to mun san kuwa ba za ka ce da Allah ka yarda ba, babu wani sauran abu da kake nema. Akwai mutum guda ɗaya a cikinmu wanda ake muzanta ko ake bare ma har a azabtar da shi a cikin wutar jahannama. Ba za ka yarda wa da Allah da wannan ba, in dai har sai ka yarda. Shi kuma ya ce zai maka abin da har sai ka yarda, to kai ku ba za ka yarda ba akwai mutum ƙwaya ɗaya da.